Farkon sura. Kuma malamai sun ce wannan ita ce sirrin la haula wala quwwata illa billah. Idan kana neman sirri game da ayar Alkur'ani, to ita wannan ayar sirrinta shine la haula, shine ke kira alhauqala. Domin in kai nazarin ma'anar la haula wala quwwata illa billah da abin da Allah ya faɗa a wannan aya, zaka ga abu guda ne. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mukan yawan ba da misali da shi saboda mutum ne wanda Allah ya nufe shi da nazarin Alkur'ani, Allah ya mishi rahama. Kuma ba shi kaɗai ba ne, amma hakika ayyukansa Allah ya musu albarka. A littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 23, shafin 321, ya ce in ka ce la haula wala quwwata illa billah, kuma aka dace ka yarda da ma'anar wannan zikiri, to ayin da yake cewa ka daina ma addu'a. In ka ga dama ka daina addu'a, saboda wannan kalmar kurum da ka faɗa, yujibul i'ana, wannan kalmar ita kaɗai tana tilasta ka samu taimakon Allah, tana tilasta ka samu taimakon Allah. Shine ya ce walihada sannaha nabiyu. Saboda haka yasa da annabi ya gane la haula tana da sirri mai albarka. Kasan shi annabi baya ruwa, manzon Allah mai rahama ne kamar yadda Allah ya siffanta shi. To sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana duk sa'ilin da ladan mai kiran sallah ya ce hayya ala salati, fa yaqulu mujibu, kai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Me yasa? Annabi yana son ka yawaita wannan zikirin a rana, saboda idan kana yi za ka riƙa samun taimakon Allah wanda baka ma nema ba, baka ma nemi taimakon ba, Allah zai riƙa kawo maka. Kuma da yawa musulmai sauƙin da muke samu a rayuwarmu saboda wannan ne, ba mu gane ba. Ka duba rayuwar musulmi da ta kafiri, za ka ga bambanci, wallahi za ka gani. Me yasa muke samun taimako? Akwai sirri da annabi ya saka ma rayuwarmu wanda ba mu iya ganewa ba, amma saboda yana son al'ummarsa, kuma ba zai faɗa maka ga dalili ba, illa dai ya ce idan ladan ya ce hayya ala salati, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Shikenan, annabi bai ce ga abin da za a baka ba, ya ce ka faɗa, kaga ya mai da ita ibada. Wa idza qala, kuma idan ladani ya ce hayya alal falahi, qala al mujibu, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahi akwai sirri yujibul i'ana. Duk mutumin da zai ce la haula wala quwwata illa billah, to idan ya ɗauki ma'anarta ya yi aiki da shi ya gaskanta, kar ma ya roƙi Allah, zai ga taimakon Allah. Saboda abin da kake cewa babu dabara da take amfana a duniya, wala quwwata, kuma babu ƙarfi da yake da tasiri, illa billahi, sai fa idan Allah ya hukunta. To ai abin da ayan nan ta faɗa mana kenan ko? Ma yaftahi Allahu min rahma, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma, idan Allah ya buɗe wata rahama ga mutane, fala mumsika laha, babu wanda zai iya riƙe ta. Kaga wannan shine la haula wala quwwata. Domin ya nuna maka ma'anar la quwwata, shi yasa a ƙarshe ce wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi. Kaga yana cewa babu wani ƙarfi da zai iya karo da na Allah, shine ma'anan buwaya. Domin idan kana da ƙarfi kace za ka yi faɗa da Allah, to Allah zai fi ƙarfinka. Duk dabararka, duk iya faɗanka, Allah sai ya gagare ka. Shine al'azizu, Allah mai buwaya. Duk wanda ya ce zai faɗa da shi ba zai kai labari ba. Kaga shine ma'anar wala quwwata, sai aka ce illa billahi. Yanda ka san an tsaga wannan ayar aka ciro la haula, haka abin yake. To dama ta zo ita la haula, yanda Allah ya sa ta a cikin Alkur'ani bai kawo ta kai tsaye haka ba, sai ya sassaƙa ta a cikin ayoyi. Wani gurin ya zo da ita kai tsaye, amma wani gurin Allah sai ya ɓoye ta, amma da ka karanta za ka gane ita ne.
Wasu mutane guda biyu a Suratul Kahfi suna muhawara. Shi wannan manomi ne wanda Allah ya sauwake masa, ya samu amfanin gona, amma bai yarda da Allah ba. Wancan kuwa shi ma manomi ne amma matalauci ne, shi kuma ya yarda da Allah. Shine shi talakan yake gaya ma wannan mai wadatan, wanda shine ita ce aya ta 39: walaula iz dakhalta jannataka, me ya hana ka lokacin da ka shiga gonarka? Qulta, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. To kaga nan kuma inda la haula ta zo kenan. Allah sai ya saƙa la haula a wani tsari. Duk inda musulmi ya ce ma sha Allah, duk inda wannan kalma ta fito daga bakinka la haula ne. Domin idan ka ce ma sha Allah, kana nufin abin da Allah ya hukunta shi ya tabbata. Kaga kenan ba dabara ba ƙarfi ɗin. Don haka in ka ce ma sha Allah, kamar ka ce la haula ne. A ƙarshe sai ya ce la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. To Ibn Taymiyyah ya kawo misali da wancan mutumin. Don haka inda zaka dubi arzikinka, duk sa'ilin da ka dubi motarka sai ka ji daɗi, kai wannan mota tana da kyau, to ba ihu za ka yi ba, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka faɗa, kaga ba addu'a ba ne, sai Allah ya zuba mata albarka. Shi yasa wancan manomi yake ce, ah, kai me yasa idan ka shiga gonarka kaga amfani yayi kyau, me yasa ba za ka ce masha Allahu la quwwata illa billah ba? In ka faɗa sai Allah ya ƙara albarka akan wanda yake cikin gonar. Kuma ba gona kaɗai ba ce, duk wani abu a rayuwarka idan ka ga wannan abin ya baka sha'awa, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Sai Ibnu Taymiyya ya kawo misali ma, ya ce da mutumin da yake da haɗari a idanunsa, wanda yake da guban ido. Da akwai mutumin da Allah ya zuba mar guba a idonsa, saboda ka idan ya kalli abu yana sha'awarsa, wannan abin sai ya samu matsala. Wannan yana daga nau'i na maita, wannan bisa al'adar Hausawa, wani in ya kalli yaro yana sha'awarsa, shi ga yaro ya faɗi. To ba shakka wannan abu ya tabbata, manzon Allah ya tabbatar gaskiya ne yana faruwa, duk da cewar akwai na sihiri amma akwai na halitta. To sai Ibn Taymiyya ya ba da misali da shi, ya ce walihadha yu'maru bihaza man yakhafu al'aina. Duk sa'ilin da aka yi haihuwa, aka ka ɗauki yaro, da ka ɗauki yaron ka fara cewar masha Allah. Duk sa'ilin da za ka ɗauki jinjiri ka masa addu'a, ko kuma wani ya taho da ɗansa kyakkyawa suna tafiya, wannan faɗanka ne, eh, masha Allah, kalmar da za ta fara fitowa bakinka kenan. To yaron nan Allah zai ƙara mishi albarka, kai kuma idanunka da harshenka idan akwai guba Allah zai tsare. Saboda ka albarkan da yake cikin la haula wallahi tana da yawa. Saboda yawanta shine sai Ibn Taymiyyah ya ba da misali da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce kar ka manta ana tafiya ne fa, sahabbai ya zama kowa da irin zikiri da yake a zuciyarsa, wannan yana hailala, wannan yana tasbihi, wannan tahmidi. Sai shi Abu Musa al-Ash'ari yake gaya wa manzon Allah, ni kuma la haula wala quwwata illa billahi nake yi. Shi kaga zikiri ne mai zaman kansa. Sai manzon Allah bai hana shi ba, sai ma ya daɗa gaya mar ilimin da bai sani ba. Manzon Allah ya ce hiya kanzun min kunuzil janna, la haula ɗin nan taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. To wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san shi Annabi in ya faɗi magana kaɗan, to gare mu ilimi ne mai yawa. Shi Annabi ya faɗi magana takaitacciya, ya ce wannan kalmar la haula wala quwwata illa billah taska ce daga taskokin aljanna. Sai Ibn Taymiya ya ce ko ka san me ake nufi da taska? Idan aka ce maka taska, to ana nufin malun mujtami'un la yahtaju ila jam'in, dukiya ce da ta haɗu, dukiya ce ta haɗu ba ta buƙatan ƙari, shine ake kiranta taska. Wato ba a cewa dukiya taska sai idan ta isa, sai dukiyar yawanta ya kai makura.
Ai shi yasa sai aka ɓoye ta saboda yawan amfanin da yake tare da wannan dukiyar. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce wa zalika annaha tatabamman, abin da yasa annabi ya kira ta taska saboda amfanin da yake tare da ita baya karewa, ba ka iya ƙididdige albarkan Allah da ya zuba a cikinta, ba za ka iya ƙididdigewa ba. Sai ce kuma in ka dubi rayuwar musulunci, ai amfanin addini muhimminsa shine ka samu tauhidi, domin duk mutumin da bai da tauhidi ibadarsa ibadar banza ce. To sai ya zama ita la haula ta ɗauke wannan tauhidin, la haula ta ɗauke tauhidi saboda me? Ta tabammanu tawakkula, la haula ta ɗauki dogaro ga Allah, la haula tana ɗauke da dogaro ga Allah wal iftiqar ila Allah ta'ala. Kuma ɗan adam yana nuna ma Allah ba ni da shi, ban isa ba kuma ba dan isa ba, dole sai ka bani. To shi dama abin da Allah yake so kai kenan, ka gaya ma Allah kai ba kowa ba ne. Allah yana son ka yi masa ikirarin kai ba kowa ba ne. Kar ka ɗauka wai don kayi wani ilimi, ilimi shi ya baka ai. Ka ƙaddara ba ka da komi, haka Allah yake son bawa. To idan ka ce la haula wala quwwata illa billah, to sai Allah ya ce wannan ya sallame min, to ku ƙara mishi. Ta amma kana ji da kai kana ganin wani abun ma in ba ka tsara shi ba zai faru ba, sai Allah ya baka da wahalarka. A wannan tsarin zaka je kai wani tsarin da zaka halaka baka ma gane ba. Amma in ka bar ma Allah to sai Allah ya taya ka. Allah ka isan mana. Yace la haula tana ɗauke da tawakkali da al-iftiqaru ila Allah ta'ala, wa ma'lumun annahu la yakunu shay'un illa bi mashi'ati Allah wa qudrati. Babu shakka tauhidi ya nuna mana babu abin da zai tabbata sai da ikon Allah, sai da nufin Allah da ikonsa. Wa annal khalqa laysa minhum shay'un illa ma ahdathahu Allah fihi. Duk ‘yan adam, duk duniya babu wani abu sai wanda Allah ya tsara. Kai musulmi haka ake son idon ka ya riƙa nuna maka. Duk abin da ka ga yana faruwa a duniya tsarin Allah ne, ka yarda da wannan. Saboda haka fa'izan qata'a talabul qalbi lil ma'unati minhu, idan har imaninka yayi ƙarfi ya kai kana ganin duk duniya babu mai amfanar ka sai Allah. Saboda ka koda wani zai kira ka ya baka kuɗi, zuciyarka ba ta wurinsa, tana tunanin, oh Allah, ka taho min da shi ta wannan hanya yau kuma na gode. Kaga ba wai shi kake dubawa ba, Allah kake dubawa ya baka amma ta wata hanya. Saboda ka gobe ma zai iya baka, hanyar da zai baka kuma ba irin ta jiya ba. Da zaran ka samu a gobe sai ka ce Allah kuma hanyar da aka kawo min ta yau kenan, na gode. Kaga duk sa'ilin da ni'imar ta zo baka alakanta ta da ɗan adam. Na'am, zaka gode mara saboda ni'ima ta biyo ta hannunsa, wani na gode, Allah ya saka da alheri. Amma a zuciyarka kana kaddara Allah shi ya turo dukiyan, illa dai kawai ya biyo da ita ta hannun wani. To idan zuciyarka ta kai ga yadda da wannan, in qata'a talabul qalbi lil ma'unati minhum, za a kai lokacin da zuciyarka ba ta neman taimakon ɗan adam. Harshe zai iya nema, amma zuciyar ba ta yi. Harshe zai ce wani taimaka min don Allah, amma zuciyarsa tana wurin Allah. Saboda haka in baka bashi ba, bai jin haushinka dan ya san Allah ne bai kaddara ba. In an kai wannan yanayi, to za a wayi gari zuciya ba ta neman taimako, talabaha min Allah ta'ala, face wajen Allah. Idan ko aka ce zuciyarka tana nema a wurin Allah, faqad talabaha min khaliqiha, to ka nemi arziki daga wajen mai arzikin wanda ya halicci arziki, alladhi la ya'ti biha illa huwa. Dama babu mai kawowa sai shi, in bai kawo ba ba za ka samu ba. Shine abin da ayan nan take karantar da mu. Wannan ya dace da wasu ayoyi na Alkur'ani kuma, inda za ka kwatanta wannan ayar da su. Ka kwatanta da aya ta 107 suratu Yunus, Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya same ka da wata cuta, to babu mai yaye ta sai shi.
Wa in yuridka bi khairin, idan Allah ya yi nufin alkhairi gare ka, fala radda li fadlihi, babu wanda ya isa ya mayar da falalar Allah ya hana ta isa ga bawan Allah, babu wanda ya isa. Idan Allah ya kaddara za ka samu, ba wanda ya isa ne ya hana, babu shi. Kaga wannan suratu Yunusa. In ka dawo suratul An'ami aya ta 17, ita ma tana kama da wannan, dukkan su akan la haula ne. Wa in yamsaska bi khairin, idan Allah ya taba ka da alkhairi, ya baka alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komi. In ka dawo suratu Zumar aya ta 38, nan ma akan la haula ne. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah. Allah ya ce ma annabi ka ce musu, shin kun ga ababen da kuke bauta wanda kun bar Allah? In aradani Allahu bi burrin, idan Allah ya yi nufin wata cuta za ta same ni, hal hunna kashifatu durrihi, shin za su iya kawar, za su iya yaye wannan cutar ta Allah? Allah ya ce ka tambaye su, inda Allah zai kaddara wata cuta ta samu bawa, ababen da ake bauta an bar Allah za su iya kawar da shi? Ba za su iya ba. Au aradani bi rahmatin, ko Allah ya nufin wata rahama za ta same ni, hal hunna mumsikatu rahmati, shin waɗannan za su iya riƙe rahamar Allah? Kaga ba za su iya ba. Ashe idan ba za su iya ba, to wannan ya tabbata ma'anar la haula wala quwwata illa billah. In ka dawo suratu Yasin, wannan bawan Allah da Allah ya ba da labarinsa, ya ce a attakhidhu min dunihi alihatan, yanzu na riƙi wani abin bauta in bar Allah, in yuridini rahmanu bi burrin, idan Allah mai rahama ya yi nufin wata cuta za ta same ni, la tughni anni shafa'atuhum shay'an, ceto da nake nema wajen waɗannan ababen bautan ba zai amfane ni ba, wala yunqizuni, kuma ba su iya tseratar da ni. Kaga nan ma yana tabbatar da la haula ne. Sai ce inni idan lafi dalalin mubin, na tabbata kenan ina cikin bata mabayyaniya. Saboda haka yasa idan kana neman ilimi game da tauhidi, to mafi yawansa yana cikin la haula wala quwwata illa billah. Dan ya shafi baya ga cewar ka yadda akwai Allah, to shi yana tabbatar da ka yadda da cewar ba mai iya gudanar da al'amura sai Allah. Wannan shi kaga kuwa gudanar al'amura nan ne ake samun dogaro, nan ne ake samun attawakkul, nan ne ake samun buƙatuwar ɗan adam ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka aka samu wani hadisi, man sarrahu an yakuna aqwan nasi, idan kana son duk duniya ka fi kowa ƙarfi, idan kana son a duniya a ce babu wanda ya fi ka ƙarfi, fala ya tawakkal ala Allah, to kai dogaro ga Allah. Me yasa? Saboda Allah shine al-azizu, Allah shine mabuwayi wanda ba a fin ƙarfinsa. Wa man sarrahu an yakuna agnan nasi, wanda yake so a ce duk duniya babu wanda ya fi shi wadata, to sai aka ce fal yakun bima fi yadillahi, abinda yake wajen Allah ya zamanto awsaqa minhu mimma fi yadihi, ka fi yadda da wancan akan wanda yake hannunka. Wanda yake wajen Allah bai baka ba, ka fi yadda da shi akan wanda yake hannunka. Kaga kenan wannan ya haɗe ma'anar la haula wala quwwata illa billah, shi ya tabbatar da ma'anar dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin yana al-Musnad, Sahihu Ibn Hibban da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, malamai da yawa sun inganta shi. Kana so ka fi kowa ƙarfi? In kana son ka fi kowa ƙarfi, to ka yi dogaro ga Allah. In baka dogara ga Allah ba, za ka fi kowa ƙarfi ba. Saboda in ka dogara ga Allah, to ka dogara da wanda baya fin Allah ƙarfi, ba wanda ya fi shi ƙarfi, wato shine Allah. Haka nan in ka dubi littafai biyu na Ibn al-Usaymin, Ibn Usaymin a littafin Al-Qawl al-Mufid, sharhinsa ala Kitab tauhid, a juzu'i na 3 shafin 130 yayi sharhi game da ma'anar la haula. Haka nan a Riyadus Salihin, sharhu Riyadus Salihin, a juzu'i na 2 shafi na 452, ya ce ita la haula Fahiya kalimatun azima, kalma ce mai girma. La haula kalma ce mai girma. Ta tabammanu, ta ƙunshi i'tiraful abdi, ikirari na bawa. Idan ka ce la haula wala quwwata illa billah, wato kamar kana ma Allah ikirari bi annahu la tahawwala lahu min halin ila halin, babu wanda ya isa ya canza shi daga wani hali zuwa wani hali, wala quwwata lahu ala zalika, kai ba za ka iya ba, ba za ka iya canza ma kanka wannan halin ba, ba za ka iya raba ka da wani abu da ya same ka ba, ba ka da dabaran, ba ka da ƙarfin, illa bi i'anatillahi wahdahu, face kawai kana neman taimako a wajen Allah shi kuma Allah shi kadai. Fal isti'ana, saboda haka neman taimako ba a ce haramun ba ne, neman taimako ba a ce haramun ba ne. Jiya da daddare wani ke min tambaya, wai wani ne bai samu cefane ba, saboda haka sai ya zo ya samu wani ce da Allah a taimaka min da na cefane. Wannan sai ya ce ka je ka dubi tauhidinka, ya ce ka je ka dubi tauhidinka, wato ba kama da tauhidi. Saboda haka in ka rasa cefane kar ma ka roƙi kowa, ka zauna ka yi tagumi saboda ƙarfin tauhidi. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah bai hana a tambayi ɗan adam ba, Allah bai hana ba. Fal isti'ana la tutlabu min ayyi insanin illa inda darura. Babu shakka neman taimako gaba ɗaya a rayuwa ba a son ka yi sai idan an shiga larura, saboda yana da haɗari, yana iya raba ka da Allah nan take. Saboda haka yana da haɗari. Neman taimako wurin Allah ne asali, ba a neman taimako sai a wurin Allah. In ka dubi Fatiha kullum haka muke gaya ma Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Saboda haka asalin neman taimako kowane iri ba a yin ta ga ɗan adam, Allah ake ma. Amma idan an shiga larura fa, to yana halatta. To nan kuma sai a dubi fi ma ya ƙadiru alaihi faqat, abin da ɗan adam zai iya kawar maka kawai. Wanda ya fi ƙarfin ɗan adam ya kawar, bai kamata ka kai mishi ba. Damuwar da ta fi ƙarfin ɗan adam ba nashi ba ne, amma damuwar da ɗan adam zai iya kawar maka, misalin baka da cefane, saboda haka duk bai wuce 1,000 ba, ko bai wuce 5,000 ko 10 ba, wannan kaga ɗan adam zaka iya roƙonsa zai baka. Wa idza tarra al-abdu al-isti'anata bil makhluqi, idan ya zama dole ɗan adam sai ya nemi taimakon mutum, to sai a dubi fi ma ya qadiru alaihi, shin wannan taimakon ɗan adam zai iya yin sa? Idan zai iya yin sa shikenan, fa alaihi an yaj'ala dhalika wasila. An yadda ka nemi taimakon ɗan adam amma a matsayin wasila, a matsayin mai yin agaji, mai taimakawa, wa sababan kuma a matsayin sababi. La rukunan yu'tamadu alai, ba wai da shi za a dogara ba. Domin za ka ga mutum yana cewa in baka bani ba yau kan dai na halaka. To kaga an dogara da shi, an dogara da shi. Dogaron ba a yi ga mutum, wato za ka roƙa da harshe, zuciyarka tana wurin Allah. Wa innamar rukunul asilu alladhi yu'tamadu alaihi fi du'a'i was su'ali wal isti'anati huwa Allahu wahdahu. Saboda haka zuciyarka ta dogara ga Allah, harshenka yana ga roƙon Allah, ba wai ka dogara ga ɗan adam ba. Kama anna alal abdi idha ihtaja ila al isti'anati bil makhluq. Saboda ka rayuwar ɗan adam dole ne zaka nemi taimako. Alal misali, ka hamli sundukin masalan, kana da abin hawa, kana da wani akwati ƙato, ba za ka iya ɗaga shi ba. Kaga dole sai wani ya sa ma hannu, sai an saka maka hannu a ɗaga, a ɗora ma akan abin hawa. Allah yush'ir nafsahu anna hadhihi isti'ana kasti'anatihi bil khaliqi. Karka yadda wannan taimako da kake nema a wajen mutum ka daidaita zuciyarka da taimakon da kake nema a wurin Allah. Wannan wata gaba ce mai haɗari. Zuciyarka tafi dogaro da Allah akan abin da kake nema a wajen ɗan adam. Wa innama alaihi an yush'ira annaha kama'unati ba'd a'dha'ihi li ba'd. Abinda zaka riƙa tunawa shine Idan ka ce wani taimaka min ka ɗora min kayan nan, to abin da ya maka sai kana ƙaddara kamar hannun hagu ne ya taya ka ɗaukan abin da ya gagari dama, amma ba wai kana kai shi ga in ba dan shi ba da baka samu wannan taimakon ba. Zuciyarka za ta fi dogaro ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kama law ajaza an hamli shay'in bi yadin wahida fa innahu yasta'inu ala hamlihi bil yadi al-ukhra. Ai kamar ka kasa daga abu ne da hannun dama, sai ka nemi hannun hagunka ya taimaka. To haka idan ka kasa daga abu sai ka nemi ɗan adam ya taimaka. Wannan abin da ɗan adam zai yi ba wai shi ne taimako na ƙarshe ba. Don haka babban abin da zuciyarka za ta fi dogara da shi wato shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗan adam ya riƙa nema a wurin Allah, zuciyarsa tana wurin Allah. In ka dubi littafin sharhin Arba'una Hadis na Ibn Rajab, shine Jami'ul Ulumi wal Hikam, a juz'i na farko shafi na 459, ya kawo labarin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana daga addu'ar da yake yi, yana cewa Allahumma ya Allah kama sunta wajihi anis sujudi li gairika, ya Allah kamar yadda ka tsare goshina ba na sujuda ga waninka, fasunhu anil mas'alati li gairika, ya Allah kamar yadda ka tsare fuskata ba ta sujuda ga wani wanda ba kai ba, ina roƙonka ka tsare fuskata game da roƙon wani in ba kai ba. Al-Imamu Ahmad kenan. To babu shakka abin da aka so da ɗan adam shine buƙatarsa ta tsaya ga Allah kurum. Wala yaqdiru ala kashfi dhurri wa jalabin naf'i siwahu. Al-Imamu Ahmad ya ce saboda me? Babu wanda zai iya jawo amfani, babu wanda zai iya kawar da wata cuta sai dai Allah. Ko da zaka kai damuwarka ga ɗan adam, wani a taimaka min, wallahi idan Allah bai rubuta zaka samu ba, zaka samu ba. Shine abin da aya take karantar da mu. Don haka al-Imam Ahmad yake addu'a musamman Allah ya kare shi game da roƙon mutane, saboda roƙo yana da aibu, in babu laruran babu shakka haramun ne. Sai ya ce wa min huna, Ibn Taymiyyah ya ce daga nan ne yu'rafu anna sababal ma'mura bihi aw al-mubaha la yunafi wujub at-tawakkuli ala Allah. Ta dalilin haka sai malamai suka gane cewa babu laifi kai riko da sababi. Babu shakka riko da sababi aqidar Ahlus sunna ne. Mun yarda Allah ke bayarwa, amma sai mu riƙe sababin da za mu samu. Kamar misali in kana neman dukiya, to sai ka kama sana'a. Kaga sana'a ita ce sababi na samun dukiya. Ko baka da lafiya, ka ɗauki magani ka sha. Shan maganin da kai ya zama sababi na samun waraka. Amma zuciyarka fa, Ibn Taymiya ya ce ko da ka sha magani, ko da ka sha magani, kar ka yadda zuciyarka ta fi rinjayar da cewar wannan sauƙin magani yake bayarwa. Kar ka yadda zuciyarka ta jinjayar da wannan. Ka yi ƙoƙari ka rinjayar da cewa Allah ɗai ke ba da sauƙi, amma magani sababi ne, kuma ba lalle ba ne ya zama wannan maganin da ka sha Allah ya sa sababin warakarka a cikinsa. Saboda haka za ka ga wani ya sha magani ya mutu, wani kuma ya sha magani ya warke. Wanda ya ƙera maganin likita ya mutu, idan aka kai maganin wani ya sha kuma ya warke ya tashi da rai. Ashe ba wai maganin da mai ƙera maganin su ke samar da lafiya ba, wanda ke ba da lafiya shine Allah. Saboda haka zuciyarka har yanzu tana buƙatar dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan dogaro ga Allah babu wani abin da ke raba zuciyar musulmi da shi. Idan kuwa mutum, Ibn Taymiya ya ce, faman zanna al-istighna'a bi sababi an tawakkuli, idan kana tsammanin don ka sha magani wannan maganin ya ishe ka ba sai ka yi dogaro ga Allah ba, ya ce faqad taraka ma aujaba Allahu alaihi min tawakkul, babu shakka ka bar wajibi. Maganin da ka sha ka bar wajibi. Wa akhalla bi wajibin tauhidi, kuma wannan wajibin ya shafi tauhidi. Saboda haka mutum zai tashi a lahira tauhidinsa bai inganta ba.
Dan duk mutumin da ya rasa la haula wala quwwata illa billah, ya rasa tawakkuli ga Allah. Idan mutum ya rasa tawakkuli ga Allah, ya rasa tauhidi. Wanda ya rasa tauhidi, babu shakka shi da aljanna sun yi ban kwana. Allah ka tsare mu. Wa hadha yukhzalu amsalu haula idza i'tamadu ala al-asbabi. Faman naja, faman raja nasran aw rizqan min ghairi Allah. Duk mutumin da yake fatar ya samu nasara ko yake fatar ya samu arziki a wajen wani wanda ba Allah ba, sai ya ce khazalahu Allah, Allah sai ya kunyata shi. Kuma gaskiya ne. Yanzu abin da zaka ga mutanenmu da yawa suna yi, mutanenmu da yawa suna yi, mutum zai tashi yana sallah har ma ya saka ka taya shi addu'a, don Allah ka taya ni addu'a akan wani ya saya mun babur. Wato bai ma jin kunya ya ce Allah ka sa wane ya saya mun babur. Yanzu wannan baka ma jin kunya. Maimakon Allah ka bani babur, sai ka ce Allah ka sa wane ya bani babur. Kaga Allah kenan bayi da shi, amma yana da ƙarfin da zai sa wani ya bayar. Kaga na ƙasa ce ta tauhidi. Wannan ya sa Sayyiduna Ali yake cewa la yarjuna in ab, la yarju, ya ce la yarju wannan abdun illa rabbahu, in ji Sayyiduna Ali. Wannan magana ta Sayyiduna Ali ce, la yarju wannan abdun illa rabbahu, kada ɗan adam ya yi fatar wani abu sai daga Allah. Bare kuma har ma ka roƙi Allah ɗin, Allah ka sa shugaban ƙasa ya sa hannu a kwangilana. To ka ce Allah ka bani aiki, ka roƙi Allah kai tsaye, to ka nuna Allah shi ke da shi, ba shugaban ƙasa ba. Amma ya zama za ka ce Allah ka sa wane ya mun, wannan na ƙasa ce ta tauhidi. Sayyiduna Ali ya ce la yarjuwanna abdun illa rabbahu, kada ɗan adam ya yi fatan samun komai sai na Allah. Sai ya ce wala ya khafanna illa zambahu, kuma kar ɗan adam ya ji tsoron komai a duniya sai dai zunubinsa. Domin duk abin da ya same ka na bala'i, Allah ya ce kai ka jawo. Ya ɗan adam yake jawo shi? Ta saɓon Allah. Saboda haka baka tsoron wani a duniya, don idan baka saba ma Allah, wallahi ba wanda ya isa ya taɓa ka. Duniya gaba ɗayanta tsoron ka za ta ji. Duniya gaba ɗayanta tsoron ka za ta ji. In ka ga an iya taɓa ka, ta wannan wata rahama ce da Allah ya nufi za ka samu lada a kai a lahira. Sayyidina Ali ya ce kar ka yi fatan komi a duniya sai a wajen Allah, kuma kar ka ji tsoron kowa a duniya sai zunubinka. Kuma gaskiya ne, waɗannan abubuwan Alƙur'ani shi ya karantar da mu. Alƙur'ani shi ya karantar da mu. Yanzu kaga abin da Allah ya faɗa, ya ce in kaga alkhairi ya zo daga gurinsa ne, ba yanda za a yi ya sako alkhairi wani ya riƙe. Wannan duk bayanin yana ƙarƙashin ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Allah ka gyara mana tauhidi. Me Allah ya ce a gaba?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Kaga dai har yanzu akan tawakkali ga Allah ne. Allah madaukake ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da take kanku, ku tuna duk wata ni'ima da take duniya. Allah ya ce ku tuna ta. Hal min khaliqin gairullahi, shin akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas sama'i, wanda yake baku arziki daga sama? Akwai shi? Wa ke saukar da ruwa? Allah ne. Har yanzu ba mai iya saukar da ruwa sai Allah. Wal ardi, sannan wa yake baku abinci daga ƙasa? Wa yake sa shuka ta fito? Zaka ce ai to ai ba laifi, turawa sun yi taki. Wannan ai kwaskwarima ne, ko babu taki shukan zai fito. Ko babu taki baka ganin ma akan kwashi salga a kai gona a zuba kuma amfani ya kyau.
Yana gwada maka ɗan adam akwai inda Allah ya ba ma ɗan adam damar zai ɗan yi kwaskwarima don rayuwarsa ta yi daɗi. Za an baka dama za ka iya kwaskwarima, saboda haka za ka ga kifi akwai kiwon da ake na agriko, haka nan ma kaji za ga an yi masa wani kiwo na daban, kazar ta zama katuwa ta ma dai ba kai kazan ba ko. Kwaskwariman Allah ya baka damar shi, amma ba za ka iya yi ba. Ya baka damar ka yi kwaskwarima don me? Don rayuwarka ta yi daɗi. Saboda haka yasa aka ce in ka je gona kafin ka binne shuka ya kamata a yi huɗa, a yi kunya, a yi wannan abin da kake yi shi zai sa amfanin ya daɗa yin kyau. Amma wallahi ko baka yi ba, ka je ka samu ƙungurmin daji ka watsa masara, ka yi tafiyar ka gida, in ka dawo lokacin girbi za ka ga masarar ta girma. Amma wancan abin da ka yi, Allah ya karantar da kai ne, ya sauka mana da wani ilimi wanda zai sauwaƙe mana noman, amfanin ya zo da yawa sannan kuma ya zo da kyau. Shi yasa don haka sai ka yi huɗa, idan an yi huɗa a sa taki, idan an sa taki a yi noma, a yi wannan, duk wannan abin da kake yana daɗa aminta wannan hatsin ne, amma kai ba za ka iya tsirar da masara guda ɗaya a gonarka ba. Ashe kaga kwaskwarima ce Allah ya ba ma ɗan adam, ba wai shi yake yi ba. Shine abin da Allah ya faɗa, akwai wanda yake ba ku arziki ta sama, akwai wanda yake ba ku arziki ta ƙasa, illallah, in banda Allah. Kaga babu ko? Tashi za mu koma la haula wala quwwata illa billah. Shine Allah ya ce fa anna tusarfun, fa anna tufakun, ta yaya ake kawar da ku, a raba ku da gaskiya da hankalinka. Wannan kalmar takan zo da anna tusrafuna da anna tufakuna, duk ma'anarsu guda ne. Don haka imani da cewa Allahu khaliqu kulli shay'in, ka yarda Allah shi yayi komi, wa annahu ma min zurra fi samawati wala fil ardi wala fi ma bainahuma, babu ƙwayan zarra da take tsakanin sama da ƙasa, illahu Allahu khaliquha, face Allah shi yayi ta. Duk abin da ka gani a duniyan nan babu wanda ɗan adam yayi, Allah shi yayi, babu wanda ɗan adam zai iya yi. Wa khaliqu harakatiha, baya haka ma da Allah yayi shi ya tsara rayuwar wannan halittar. Wa sakanatiha, la khaliq ghayruhu wala rabba siwahu, babu wani mai halitta in ba Allah ba, kuma babu mai renon halittar ma sai Allah shi kadai. Saboda haka a suratul Rum aya ta 40 Allah madaukake ya ce Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum. Kaga a wannan ayar ya ce ya ayyuhan nasu uzkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i. Kaga a wannan ayar Allah yana cewa akwai wanda yake ba ku arziki ta sama, to zaka ce eh mai yiwa na ƙasan ba Allah ba ne, sai ya ce wal ardi, da kuma ƙasa. Ta amma a suratul Rum sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa abin gaba ɗaya. Allahu alladhi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan duk arzikin da kuka samu, duk wani abinci da ka samu, Allah shi ya baka. Thumma yumitukum, sa'an nan shine wanda yake ɗaukar rayukanku, thumma yuhyikum, sa'an nan shi yake iya tada ku a kiyama. To sai Allah ya tambaya irin wannan tsarin, hal min shuraka'ikum, shin akwai daga cikin waɗanda kuke shirka da su da Allah, man yaf'alu min zalikum min shay'in, akwai mai iya yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa? Akwai wanda zai iya halittar ɗan adam? Akwai wanda zai iya ba ma ɗan adam arziki? Akwai wanda zai iya karɓan ran ɗan adam? Sai dai ka zama sababi, sai dai ka zama sababi kuma.